Alaikum jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake haɗuwa da mu a cikin wani sabon shirin namu na kiwon lafiya, a inda muke tare da Malam Nas Abdullahi a Zango. Ƙwararre ne, masani ne wanda ya ga jiya ya ga yau akan abin da ya shafi harkar ƙashi. Amma a shirin da ya gabata muna tattauna ne akan yadda mutane za su kula da lafiyarsu, musamman abin da shafi harkar ƙashi a cikin lokacin sanyi. Ranka ya daɗe, barka shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Ranka ya daɗe, a shirin da ya gabata muna tattauna ne akan yadda masu sikila za su kasance, zama cewa sun ba kansu kariya a wannan, inda kuma kaɗan yi bayani akan cewa akwai ita ƙungiyar masu sikila ta ƙasa, sannan kuma akwai reshe a kowane jihohi. Su ranka, ita wannan kaman ƙungiya kenan, ito wa'anda ba su san da ita ba, ta za su san inda za su je su nemo wannan ƙungiyar domin su dinga samun shawarwari da abubuwa da suka shafi ciwukansu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A to, wancan shirin da ya wuce mun tsaya akan inda masu sikila da association nasu yake. To, tambaya nan da ake na ya za a yi su san wuraren ko kuma su gano wuraren. To, duk inda kusan mai sikila yake, shi ciwon shi ba ɓoyayye ba ne. Duk kuma gidan da ke da akwai da sikila, to za ka ga ciwon ba ɓoyayye ba ne, ko da ƙauye ne. Yanzu kuma Allah ya azurta mu da asibitoci a kowane lungu na ƙasar nan, kuma akwai ma'aikatan lahiya gwargwado a cikin kowane lungu a cikin ƙasar nan, wanda duk inda mai sikila yake bai ɓoyewa. Dole ne wani abu ne wanda za ka ga tun daga wata 6 yara za su fara samun wannan alamun crisis ko kumburin jikinsu ko hannuwa ko yawan zazzaɓi. To shine wanda za su ɗauke su zuwa ga asibiti ko su kira wani malamin lahiya. To, duk wanda ya san yanda yanayin abubuwan yake da wasu tambayoyi da zai ma mahaifan da sauransu, zai iya gane mai yiwuwa wannan ciwon ne. To kaga daga nan zai iya ba su shawarwarin a tafi asibiti. Kuma in an je asibiti aka diba da an ga akwai alamun da suke nuna ga jikinsu wanda alamu ne ko sikilas din ne, to wanda za a sa a je a yi awon jini da sauransu. In aka tabbatar da su ne, to sai a tura su wannan ɓangaren na wannan clinic ɗin inda za su ci gaba da karɓar magunguna da shawarwari wanda ake ba su a koyaushe. Shi yasa za ka ga wannan abu ba wani abu ba ne wanda ke ɓoyayye. Za ka ga ma yanzu kusa in za a yi aure ma ana magana cewa sai an yi awo na genotype don a tabbatar a gaya za a ma rage yawan ciwon. To kaga wani abu ne wanda ya shahi ko ina, ko aure za a yi, za a ce a je a yi awo. To kaga a kowane ƙauye, a ko ina akwai duk wa'annan abubuwan da aka ba da cewa a riƙa aunawa ana diba don a tabbatar an rage kaifin wannan ciwon ko yawan watsuwar wannan ciwon. In an auna an ga da wannan da wannan ba za su haɗu ba, za a iya samun sikila. Kaga daga nan za a iya ba da shawarwari. To in dai kun yi aure, ga abin da kenan. In kuma haƙurin shi aka yi, kaga ga abin da kenan.
To amma ranka da kamar da aka yi magana cewa ana buƙatar a dinga faɗakar da mutane da kuma musu da kai game da shi wannan abu na sikila kamun a yi aure. Wasu za ga irin sai an daɗe ana ta neman auren sannan ma za a fara tunanin gwajin. So amma misali, to amma irin ya kamata a matsayin ku na masana akan da ya shafi kiwon lafiya da kuma wanda kuke da experience akan rayuwa. So ya kamata irin mutane su kasance tun kamun su fara, kamun ma irin su nisa a cikin neman aure, ya kamata a fara a dinga fuskanta ita wannan matsala, a gane cewa shin ma za su iya yin tarayya ko ba za su iya yi ba?
To kamar wannan abu ne mai sauƙi. Shi namiji shi ke fara neman aure, shi ke fara gani yana so. To kaga a koyaushe namiji ya san awon jinin shi, genotype ɗin shi ya yake, AA ne, AS ne ko SS ne. To kaga daga nan shi kuma zai ga ina inda zai samu wadda za su iya tafiya daidai. Shi wannan in ma ba laihi ba ne, na ganki ina so, na je, amma ni genotype ɗina kin ji shi AA ne. To yana da kyau ke naki ya aiki. Kaga in AA ne, kaga shi kenan. In AA ne da AS, kaga shi kenan. Kaga nan ba za a iya taɓa samun sikila ba, dama haka ake son su. In kuma ba haka ba ne, dan Kar soyayya ta nisa. Dan in ta nisa wani abu ne wanda gaba wannan soyayya da ake yin ta an yi ta dan so, to gaba in ciwotuttukan kuma aka ta hauye 'ya'yan ana ta samun irin wa'annan matsalolin, to kaga matsala ce babba wanda soyayyan ma ƙarshen ta ma sai kaga soyayyar da aka yi da ta ma ragu, ko kuma wannan ya riƙa kawo tashin hankali saboda kai yara asibiti, sau musu magani, kula da su. Dan kula da su suna buƙatar kula ce. Duk inda sikila suke, to za ka ga da uwar da uban ba su da natsuwa, ba su da kwanciyar hankali saboda crisis ɗin da suke samu. To kaga wannan wani abu ne mai sauƙi kuma wanda yanzu a ko'ina media ga sunan sun yawa, a ko'ina an ka diba ka binciko menene sikila za ka iya gani. Kusan kowa za ka ga yana da waya. Wa'annan abubuwan za a iya samun su ta waya ne, ta ina ne, duk wannan bayanan.
Na to kenan idan na fahimta kenan, kamar as namiji zai iya sanin me genotype nashi da abu. So idan lokacin da ya fara tunanin kamar neman aure, ita da kima zai iya ita ma ya ji wani irin wannan ɗinta ne.
Genotype ɗinta.
So tun kan a nisa sai su gane cewa shin za su iya tarayya ko ba za iya Yawa.
Ba za su iya ba.
So wannan kenan. Sannan kai da mu dawo magana kashi. Yanzu kamar lokacin da muke a cikin sanyi, da lokacin sanyi da lokacin zafi da sauransu, wanne lokaci ne kamar za a ce irin haɗarka suka fi yawan faruwa da wanda za a sa ƙashi ya samu matsala ko a karye ko a goce?
To shi misali kamar haɗari a koyaushe yana faruwa. Ba magana ko lokacin sanyi ne ko lokacin zafi ne. A lokacin sanyin ma sai ka ga haɗarurruka in akwai buda da sauransu na motoci sun yi ƙaruwa. Wannan ƙaruwar da za su yi, kaga shi ne dama haɗari yana ɗaya daga cikin abin da ke jaza karaya ta mutum ko ƙasusuwa su taɓu ko wani abu. To a kowane lokaci shi haɗari dama yakan zo, ba shirya mai ake ba da sauransu, sai dai ana iya kiyaye mashi. Ba a shirya mai amma za ka iya kiyaye ma haɗari. Haɗari kiyayewa shi, ya kake tuƙin ka, ya kake wane ne, duk inda za ka ga wani abu ne mai haɗari wanda zai iya jaza ma mutum, zai iya ƙoƙarin ya kiyaye shi. In aka kiyaye kuma sai a zauna lafiya. To yawanci haɗarurrukan mu da kaga yanzu suna yawan faruwa, matsaloli ne ke akwai da yawa. Rishin gyaran mota. Rishin gyaran mota nan na ɗaya daga ciki na ƙafafuwan mota da ba a yi. Sai yawan gudu, sai kuma direbobi masu shaye-shaye, sai kuma yara waɗanda ba su isa tuƙi ba, wanda ba su san ciwon kansu ba da sauransu, wanda suke tuƙa motoci su ta gudu na hita a abin nan misali, wanda su ba sanin ciwon kansu suka yi ba, ba su ma san menene haɗari, ba su ma san mutuwar kanta, ba su ma san ta ba. To balle mutum ya tunani a'a zan mutu ko zan nakasa kaina ko kuma zan je in nakasa wani. To wa'annan abubuwan su ne masu jaza haɗari a kowane lokaci. Sai kuma a hanyoyinmu, rishin hanyoyi na masu kyau, shi ma rishin haƙuri ne.
Ranka da bari in katse numfashinka. A ka koro bayani kuma ga lokaci ya mana halin nasa. So insha Allah masu kallo, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda tana ta yi da wannan. So kamar kullum ne naku Ibrahim Lawal Jadawali. Za ku iya samun shirye-shiryenmu a J Media a Facebook, sannan kuma a YouTube za ku iya samun mu a Jadawali TV. So kamar kullum dai ni ne naku, tare da ni akwai Nas Abdullahi Mamman Zango. Ranka ya daɗe, sai a yi bankwana da masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum.